Gaba yar uwa tana cewa, shin Allah ya gata malam, shin idan mutum ya zo itikafi, yana daga cikin sharɗin itikafi barci ma ibada ne, ko kuma a'a, barci baya cikin ibada? A kan don waɗansu sun yi ta sheka barci kawai, sai an tashi za a same su cikin su sake koma cikin
Barci ce ta jikin ɗan adam, buƙata ce ta jikin ɗan adam, dole sai ya yi bacci kafin ya samu lafiya. To amma wannan baya nufin cewa kuma an zo itikafi kuma a yi ta yin barci, a ce kullum kawai a yinin gaba ɗaya barci ake. Wannan baya da amfani. Ya kamata ke da kike shiga itikafi, wannan itikafi yake nufi, hakikanin abin da itikafi yake nufi, wato mutum ya keɓance kansa tsakaninsa da mahaliccinsa tsawon waɗansu kwanaki da ya ɗiba, ta yadda ya fita daga alaƙa da dukkan wani abu na duniya sai abin da ya zama dolen rayuwa. Abin da ya zama dolen rayuwa: abinci, abin sha, bukatuwa zuwa gaban ɗaki, barci, wannan dolen rayuwa ne. To ko su waɗannan al'amuran suka shafi dolen rayuwa, mutum zai yi su ne daidai ruwa daidai tsaki, daidai buƙata, daidai ruwa daidai tsaki. Yanzu a cikin awa 24, barcin awa nawa mutum zai yi ya zanto bai cutu ba? A cikin awa 24, barcin awa nawa mutum zai yi ya zanto bai cutu ba? Daga nan wajen barcin awa nawa? Awa 2? Awa 4? Wadda ta ce awa 4. Awa nawa? 5? Awa nawa? 6. Awa 4, awa 5, awa 6. Mu manta da awa 2 don kwata kwata ba zai shiga cikin lissafi ba. Amma awa 4, awa 5, awa 6, ba wanda suke ganin ya kamata a tsara? Eh? Awa 7. To mu bar shi a haka. Awa 4, awa 5, awa 6, awa 7. Abin da kuma likitoci suka ce, abin da likitoci suka ce mafi ƙaranci mutum ya barcin awa 8. A cikin kowane 24 hours mutum ya barcin awa 8. Ya hakikanin gaskiya ni ina ganin awa 8 ya yi yawa, musamman kuma idan muka ce wai shine mafi karanci. To idan mutum zai yi yawanci daidai ne kenan. Jarrabawa ta nuna mutum na iya barcin awa 4 a cikin awa 24 kuma ya wadace shi bai cutu ba. Ƙasa da awa 4 ko kamar awa 3 ko awa 2 da rabi ko da rabi ko awa 2 mutum na iya cutuwa. Ko wanda cikin awa 4 zuwa abin da ya sama cikin kowane 24 hours zai iya rayuwa. To mu ɗauka cewa awa 4 mafi ƙaranci kenan. To mu ɗauka cewa mu ɗauki tsakiya, ki yi barcin awa 6 a cikin kowane 24 hours. Wannan ko shakka babu ba wani abin da zai cutar da ki. Duk wanda take da itikafi a ce alal akalli barcin awa 6 zaki, ko 5 ko 6, shi kenan ya wadace. Ya zaki wannan barci naki na awa 5 ko 6? Misali, kin kwanta ƙarfe 9, kin fara barci 9, 10, 11, 12 da rabi, kin tashi 12 da rabi don ki alwala ki kimtsa a fara kiyamul layl da ke ƙarfe 1. Kin ga 10, 11, 12 da rabi, kin samu awa 3 da rabi. Yanzu saura nawa? 2 da rabi. Lokacin da aka yi kiyamul layl da ke ba za ki koma bacci ba. Magana ce take sahur, kina addu'o'in ki a zaune har a yi sallar asuba. An yi sallar asuba ma ba za ki koma barci ba. Kina ta zikiri, kina ta karatun alqur'ani har zuwa kaman ƙarfe 6. Sai ki kwanta ƙarfe 6. A ce kin fara bacci 6, 7, 8. Kin samu awa nawa? 2. Ya haɗa da 3 da rabi ya zama nawa? 5 da rabi.
Kika tashi takwas kika kintsa kina jiran a zo a yi tafsiri a nan, sai kika ci gaba da ibadar ki. An tashi daga tafsir ko karatu ƙarfe 1:15 an yi sallah, sai ke kwanta ƙarfe 2, kika tashi ƙarfe 1, a kai kika tashi ƙarfe 3 kafin la'asar. Dan Allah idan kika yi wannan tsarin ba za ki samu wadataccen barci kuma da wadataccen lokaci na ibada ba. To amma yawanci wanda suke yi kitabi abin da suke so su wajen barcin awa 10, kuma su zo su rinka hira ta awa 2.5 ko awa 3, hira da labari awa 2 ce ta ce ta ce a ce so a ce ai masu itikafi ne, su ne suke da surutu haka masu itikafi ne. To wannan kaga ba daidai ba ne ba. A gaskiya kasa lokaci din da kasafinsa shi ne abin da zai taimaka. Kuma wannan lissafin zaki iya ke da kanki, kuma sai ki samu dama alam ɗinki da zai riƙa tayar da ki. Ki samu agogo mai ƙararrawa wanda zai riƙa tayar da ki. Sun san lokacin da ke kwanta kuma da lokaci kaza yayi kin tashi, kin tashi kuma ki maza ki alwala, ko da ba sallah ba ne lokacin, dan kika alwala jikin ki zai saki. Ki ci gaba da ibadar ki, karatun Qur'anin ki, addu'o'in ki, zikirin ki, salatin annabin ki. Duk inda ke ga waɗansu sun fara surutu sai ki bar wajen ki dan killace. Da inda waɗansu suka fara surutu kar ki rubuta da su. To sai ki ga cewa ko itikafin kwana 3 kika yi, sai kanki in kin fito sai kin ga cewa imanin ki ya samu karuwa. Amma kin je kin yi ta barci da kin fito yadda kika shiga haka kika fito, ba wani bambanci da muka gani tare da ki. Haka wanda yake tare da ke shi ma bai ga bambanci ba. Sai ce dai wannan din kafin itikafin kuma sai ce dai ta bayan itikafi. To ba a san haka a cikin itikafi. Ya kamata itikafi ya canza wa mutum ko ya a ga canji tare da shi. Wannan shine abin da ake buƙata. Na'am.
Sai yar uwa ta ce Allah gata malam, yana so tana so a yi musu bayani akan istibra'i, shin yaya ake yin shi kuma menene istibra'i shi abin me ke sa kuma ake yi?
Istibra'i jira da mace za ta yi kafin a yi mata aure har ta yi jini ɗaya shi ne istibra'i. Kuma yakan faru ne ga matar da namiji ya sadu da ita ba ta hanyar aure ba, saboda kuma za ta yi aure, to dole sai ta yi istibra'i. Istibra'i shine ta zauna har tsawon jini ɗaya, dan fitowar jini ɗaya ɗin ya nuna kenan babu komai a tattare da ita, ba ta da juna biyu, dan fara ɗaura mata aure da su.
A kan haka Allah sai a ƙarshe wata yar uwa tana cewa a sanar da malam Jafar na haihu kuma Allah ya bani ya na sa mata suna Rahama, ina so tana so a sata a cikin addu'a Rahama.
To Ubangiji ta Allah ya raya ta ya ɗaya ba ta sunan yayi, Allah ya raya ta ya ɗaya ba ta.
Amin. Sai ma jama'a masu neman du'a. Tambaya ne game da kayan ɗaki aka rama kalla, tunda yake an ce a kayan ado ma akwai zakka. Sai ta shin Allah ya gata malam, irin adon da aka yi da su tangaran su kafi duk da sauran su ɗin kayan ɗaki, shin idan dai har an yi na gwal na sarƙan wuyar ɗan kunne da awarwaro, to wai sun waɗannan kayan ɗakin tun da su ma na ado ne, a yi da su ne kuma a kwatanta a fitar musu da zakka ko kuma ban da su?
Ban da su. Kayan ɗaki wanda ba zinari ko azurfa ba ko yawan su ba a fitar da zakka. Ko mun yawan. Saboda ko shi zinari da azurfa ku fahimta nassi da ya zo game da zakkar kuɗi ya zo ne akan zinari da azurfa. Karwa ya gama da zinari da azurfa. Shi yasa shi ba a bambance tsakanin nasarwa da wanda ba nasarwa ba. Amma duk abin da yake wato ba zinari da azurfa ba, ba a fitar da zakkarsa sai dai in an sayar da shi ya zama kuɗi a fitar da zakkar kuɗinsa.
Sai tambaya ta gaba game da wani ɗan uwa ne aka rama kallah, ina jin ya aiko a kawo ne. Yace shi yana da iyali guda biyu, wato iyalin shi guda biyu ne, matan shi biyu kenan. To sai ya ji ka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi itikafi na kwana 10, to sai niyyar zai je na kwana 10, sai ko iyalin ta yadda, ina jin ko uwar gida ko amarya, sai dai ta ce a'a ka rage kwana 10 yayi yawa. To sai ta a'a ni ba zan rage ba. Ita ne in ka tafi a kwana 10 ta ni ban yadda ba. To akramaka Allah, wani ita ɗin tana da wannan wurin nan ne shi kuma da magana kawai da zai yi kwana 10.
A sai ya tambaye ta me dalili. In kuma ya san dalilin shi da kansa shi kenan, dalilin iri biyu ne, ko karɓaɓɓe ko wanda ba karɓaɓɓe ba. In dalilin ta karɓaɓɓe ne sai ya rage. Wannan kuma ya san me yake nufi da cewa in dalilin ta karɓaɓɓe ne.
Ba shakka.
In kai ba karɓaɓɓe ba ne ba shi kenan sai zai itikafin sai lallai sai za ta haƙuri dai zan tafi itikafi ta.
Sai tambaya ta gaba, ita tana cewa ita ne ta yi al'ada a karamar Allah, bayan al'ada ta wuce sai kuma sai ta ɗauki azumi abinta. To can gidan bayan la'asar sai ta ga wani abu ƙasa-ƙasa yana fitowa. To shi ma wannan za ta haɗa shi da haila ne ko kuma ya azumin ta na nan?
An faɗa cewa abin da yake fitowa wanda yake da ruwan ƙasa-ƙasa a kwanakin al'ada sunan shi al'ada. In a kwanaki da ba na al'ada ba ne ba da hukuncin al'ada. Mun sha faɗin wannan cikin karatu.
To sai takarda ta gaba. Me ita tana ta wajen Allah ga kamar ita ne ta aure mutum, amma ba ta san cewa shi ɗin ba namiji ba ne, ba da lafiya. To bayan watanni sai ta kai maganan gida, sai aka ce a'a, ya haƙuri dai har ya samu sauƙi, ya haƙuri har ya samu sauƙi. To aka maka ya shin haƙurin da aka ce yi ɗin a gidan, shin ya kamata in yi haƙuri ko dole ne in yi haƙurin ko kuma a'a, in ya gano ba zai iya haƙurin ba ne suka?
In za ki iya yin haƙuri sai ki haƙuri, in ba za ki yi haƙuri ba sai ki nemi saki. Domin kowa da mutunsa daban, kowa irin yanayin jurewarsa daban. Duk wanda za ta iya jurewa sai ta jure, wanda kuma ba za ta iya jurewa ba sai ta
Sai tambaya ta gaba, wata ƙarfi tana cewa shi mai gidan aka makalla ba ya son yin sallah a kan lokaci. To mai bi kuma sai masa nasiha, na yi nasiha, na yi nasiha, ta mana na yi nasiha, har a ƙarshe yake ce kabarin ki daban nawa daban. In kin ga za su iya zama da ni to, ko kuma kin ga ba za su iya ba, ga hanya yi gaba. Yi gaba.
Allah wannan rabuwar ta ce fa alkhairi in dai ba ya sallah. Ɗaya daga cikin dalilai da suke iya sa a rabu shine idan ɗaya daga cikin ma'aurata ba ya sallah. In namiji matarsa ba ta sallah, yayi dukkan mataki take mafi kyau kawai rabu da ita. Haka ke ma idan mijinki ba ya sallah, ba da wani alheri ki cigaba da zama da shi. Matuƙar ki iyakacin naki hanyoyi ne ki cigaba da yin sallah yaki, ba da wani alheri ki cigaba da zama da shi. Don babu alheri ga dukkan mutumin da baya sallah.
Sai tambaya ta gaba, uwa tana cewa game da suna ne, wai shin Allah za ta mana lantana wai suna ne na musulunci a musulunci?
Ba suna ba ne.
Yau.
Duk wanda aka sa masa suna lantana tana da dama ta canja da wani suna da yake nagari. Amma dai lantana ba suna ba ne.
Na'am. Kuma da wani sai wata takarda ta baƙin ciki a karamar Allah. Wani mutum ne da matar shi da suka tashi faɗa da ya mata duka har ta yi rashin lafiya. A wannan rashin lafiya da ta tashi bai ganin ajalin da aka ramsa lafiya. Wai ya zai azumi ne, iya biya yana damu. Ya zai azumi ne.
Ya kai kansa kotu da kansa, ya kai kansa kotun musulunci. Ya je ce ga abin da yi, shi ne kawai ta da wanda ya tashi ya kai kansa kotun musulunci da kansa ya ce ga abin da yi. Wannan kuma shi ne wajibi a kansa, ba wai zaɓi aka bai shi ba. Wannan ta'addanci ne, ba daidai ba ne ba. Har mutum da kuma dukan da har zai zama ajali. Wannan ai ba ma ɗan adam ba ɗan adam taka ba ne ba, ko nau'in dabbanci a cikin wannan. Ba daidai ba ne.
Sai takarda ta gaba a karamar Allah, dan uwa na cewa rashin Allah za ta mana. Yar uwa tana cewa shin Allah za ta mana ya wuri nake ɗiban abincin mai gida nake sadaka da shi a cikin watan azumi saboda an ce akwai falala na samun abin nan lada. To amma ba ban gaya masa ba. Shin yaya yake a kan?
Laifin ki shine yake faɗa masa ba. Ya kamata ki faɗa masa. Ko da ke abinci iri biyu ne. Akwai wanda an riga an sarrafa shi, an dafa. Da haka ko da an bayar ko da bayar ma dai zai lalace ya hasara. Wannan ko da ba da izinin ka za ki iya bayar. Kuma kina da lada, shi ma yana da lada. Amma ki ɗauki wanda ba da kake ba ki bayar ki yi ihsani, to wannan ba ki da izinin yin haka, dole sai da izinin sa.
Ina da takardar, ina jin ko ba kuwa ce don malam ya sha bayani a kai, amma takardun sun kai kamar biyu uku haka. Ita wata ana za ta malam, menene hukuncin tarawih bayan sallar tarawih raka'o'in da ake bayarwa kuma?
Ba su da asali cikin addini. Tarawih ita ce shari'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane. Amma bayan an gama tarawih a ce ga ta je gida kuma a yi wata sallah raka'a kaza, sallama kaza, a karanta kaza da kaza, wannan duk ba da asali, duk bidiyoyi ne cikin addini.
Sai takarda ta gaba mai ita take shin ana za ta malam, ni ne nake ciwon alsa kuma an ce zan dinga siyarwa. To a gaskiya akar makalla a yanzu haka ba abin da zan siyar din don abin da muke samu ma muke ci da kyar ne. Wasu ana iya bi na bashin wannan duk lokacin da Allah ya yi ya in ba da siyarwa ne.
Ni a fahimta ta wanda yake ciwon ulcer ciwo ne da ake iya warkewa. Abin da ke kan mutum shine rana ba korewa ba. Idan an samu sauƙi an samu lafiya daga baya sai a rana. Ki lissafa adadin wanda kika bari daga baya ki rama. Ko da akwai na bara wanda da girga kika rama da har bana. In dai kin samu sauƙi sai ki rinka rama su da kaɗan kaɗan, ba ciyarwa a kai ki sai rama ba. Inda rashin lafiya ce.
Wannan takardar ma an sha rubuto ta kuma jiya ma sun rubuto, yau ma an sake rubutowa. To ko akwai baki a cikin mutanen nan? Rashin an karɓi kallon kan ɗaukan Qur'ani ya yana ka ɗauki Qur'ani ido 60 ne ko kuma a'a dan babu ido daga ciki ko kuma har da ma ido 60.
Har da ido 60 ɗin. Ne wannan ke da kwanan da Allah da ido 60. Yanzu haka ta ce da kuma cikin Qur'ani ko Allah ke kaɗai da ke da ita. Mutum ya zama musulmi to zai babban cikin duk ba zancen Allah ba ne. Ko a ce zancen Allah in babban in yana da yawa kar ka taɓa, in yana ɗan kaɗan ka taɓa, da kaɗan ɗin da mai yawan duk zancen waye, duk zancen Allah ne. Da haka da kamata ma mu kawo wannan a cikin tunanin mu. Duk wanda yake ya halatta a ɗauki aya ɗaya to daidai da ce ya halatta a ɗauki musu ba wani wannan don duka su zancen Allah ne.
Sai kuma wani cikin Allah za ta malam ita dai ana binta azumin shekara 3. To shin za ta biya ne da ɗaiɗai haka tana biya da ɗaiɗai ko kuma za ta auna wani abu ta bayar ba ta faɗi da yin barin ba?
Sai ta rama. Dole sai ta rama. Ba lallai ba ne ta yi addini ta riƙe tana huta tana riƙe huta amma dai sai ta rama.
Sai ta kuma ta ce an Allah za ta malam malam miji na ba su da lafiya kuma yana fita har ya kasa fita neman abinci. To sai ya zanto idan aka je aka gaishe shi ana ba da ɗan wani kuɗi kuɗin magani. To sai ya zanto ni za mu wuce ba ne sai in ɗauka a cikin wannan kuɗin maganin da ake ba shi ɗin a ban kaɗai zan ɗaga na ɗauka in je in ce ba ne da shi. Shin ya zama farka a cikin Allah da
Zai fata ba gidan mu ta ba. Ai da ma ba wai kuɗi su yadda mutum da bayar kawai tara ce da ake yawan mutum, amma ba wai lallai ba ne sai magani. In na sai wani abu da su ba magani ba haram ne ko kenan. Wani lokacin da mutum ba da lafiya sun ai daga cikin rukunin samun lafiya da ya samu abinci wanda yake mai kyau.
To a ƙarshe an ce an sanar da ko a kwamitin na masallaci waɗanda suke son su fara itikafin in an fara.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala tanaza'u, kada ku ce za ku rinka jayayya da juna, fatafshalu, to sai ku samu rauni da karaya. Wa tazhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya tafi. Lafazin arrihu a nan ba iska da ke tasowa ba, a arrihu ma'ana an-nasr, wato sai nasara da ya kamata ku samu ta kau, ko kuma lafazin arrihu al-quwwa, ƙarfi, shine wa tazhaba rihukum, sai nasara ta kau. Wato wannan ke nuna abin da ke jawo al'ummar musulmi nasara cikin kowane irin lamari shine gwargwadon yadda kansu ya haɗu, gwargwadon yadda suka samu haɗin kai, gwargwadon yadda za su samu nasara, gwargwadon yadda suka samu rarrabuwa, to kuma gwargwadon yadda rarrabuwa za ta jawo musu matsala da rashin nasara. Idan haɗin kai ya ƙarfafa, ko shakka babu nasara za ta zo da ƙarfinta. Idan haɗin kai ya zama mai rauni, nasarar za ta zo amma yar kaɗan. Idan haɗin kai ya zama tsaka-tsakiya, nasara za ta zo gwargwadon yadda wato ainihin haɗin kai yake. Amma idan aka samu jayayya, aka samu faɗa da husuma da juna, wannan ko shakka babu dalili ne daga cikin dalilin da ke jawo a ci nasara akan al'ummar musulmai. Da haka sai zanto wajibi daga dukkan wanda yake da tacewa cikin al'ummar musulmai, wato ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmai. Sai dai kuma shi haɗin kai ana yin sa ne bisa ga tsari na Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai za mu zo ne mu haɗa baki cewa daga yau ka daina suka na ko in daina sukan ka, ko ka daina mayar da martani ko in daina mayar da martani a cikin wa'azi ba. Wannan ba shine haɗin kai ba, wannan sunan shi haɗin baki. Haɗin baki kenan, wato mu haɗa baki kar mu cewa juna komai. Haɗin kai asalinsa zukata ne suke haɗuwa. Ka ƙaunace ni in ƙaunace ka, to kuma zan ƙaunace ka ne gwargwadon yadda ka ga, gwargwadon yadda na ga kana bin Allah, kana bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma za ka ƙaunace ni gwargwadon yadda ka ga ina bin Allah, ina bin tafarkin manzon Allah. Dukkan mu idan mun yi tarayya wajen biyayya ga Allah, to zo za mu so juna. Amma idan ɗaya yana biyayya ɗaya yana sabo, babu yadda za a yi kana da'a ka ji kana ƙaunar mai sabo, dan babu wani dalili da zai sa ka kaunace shi, tunda kun saba da juna zahiran wa batin.
To a nan gurin duk lokacin da aka yi maganar haɗin kai, da yawa daga cikin mutane har waɗansu malamai za a ga sai su kawo hoton haɗin baki a matsayin shine haɗin kai. To kaga shi haɗin baki ba shine haɗin kai ba. Cewa a mal sa'idu daga yau ka daina suka na in daina sukan ka, Alhaji Khalid daga yau idan ka je wajen wa'azi ka sake cewa komai a kaina, ni ma insha Allah in naje tafsiri zan daina cewa komai a kanka. Wannan sunan shi haɗin baki. Kuma in ma mun yi haka mun ha'inci addinin musulunci. Ba ruwana lokacin da za a jawo aya ta shafi malam Alhaji Khalid ba ta shafe shi ba, ni dai suna fassara ta. In ta shafe shi ma shi ya biyo ransa ya ɓaci, Allah ba shi haƙuri, amma ba zai hana in faɗa ba. To kaga haɗin baki ko ba zan faɗa ba. Da na ga inda ayar ta shafi Alhaji Khalid sai in ɗan yi sama sama in sai shafa sai in wuce, kada ransa ya ɓaci, eh sai in kuma ai mun yi sulhu. To kaga wannan cutar da addinin musulunci ke, kuma sai sa kai yake haɗuwa. Duk wani yunkuri da ake kai a Najeriya na wai a haɗa kan musulmai akan wannan tsarin ake, da haka kan ba zai taɓa haɗuwa ba. Don matauki haɗin kai a matsayin waraka, sannan kuma mu ɗauki rabuwa a matsayin cuta. Idan za mu amalance su haka shi kenan. Duk cuta a duniya lokacin da aka je ana neman maganinta, likitan da ya fi kowa kwarewa baya ɗaukan magani kawai ya baka dan ka zo ka masa complaint din kana zazzaɓi ko kana ciwon kai ko kana ciwon ciki ko wani abu. Sai ya tambaye ka tambayoyi daban-daban don ya gane me ya haifar da ciwon ka, me ya haifar da zazzaɓin, me ya haifar da ciwon ciki, me ya haifar da kaza, duk sai ya tambaye ka. Har ya ji cikin ababen da kake ci ko kake sha ko ayyuka ko wani abin da kai shine ya zama sababin wannan cutar. Sai ce to ka daina kaza, ka daina kaza, ka daina kaza, ga kuma magani da zaka amfani da shi tsawon lokaci kaza. To kaga shikenan an samu waraka. Amma idan kawai likita zai ɗauko magani ya baka ko ya baki ba tare da ya bayanin me ya haifar da cutar ba, wannan ke nuna rashin ƙwarewarsa, kuma wannan ke nuna ba za ki taɓa warkewa ba sai dai ki ɗan ji sauƙi, shi ma ba zai taɓa warkewa ba sai dai ɗan ji sauƙi. Yanzu idan muka zo muka ɗauki rabuwar kai a matsayin cuta, to sai mu tambaye kanmu me ya haifar da rabuwar kai? Bin Allah da bin manzon Allah shi ya haifar da rabuwar kai ko saba Allah da saba manzon Allah? Kowa zai ba da ansa, kiliya take a fili, saba manzon Allah ne. Bid'o'i suka raba kan mutane ko sunna ce ta raba kan mutane? Kowa zai da bid'o'i ne suka raba kan mutane, amma sunna ba ta raba kan mutane ba. Tsarin addinin musulunci na rayuwa da zamantakewa shi ne ya raba kan jama'a, ko kuma al'adu na garuruka da ƙabilu ne ya raba kan jama'a ya bambanta su? Kowa zai da al'adu na al'ummomi, na ƙasashe, na garuruka, na yaruka, shi ya raba kan mutane, amma ba tsarin musulunci. To ya za mu kenan? To sai mu bar waɗannan bid'o'i, sai kuma mu bar waɗannan al'adu waɗanda suka ci karo da addini, sai mu bi tsarin musulunci wajen zamantakewa ba tsarin al'ada ba, sai mu bi tsarin sunnar Manzon Allah wajen ibada ba tsarin bid'a ba. Shikenan kai ya haɗu. Dan wancan shine sababin da ya kawo rabuwar kai, to shikenan sai a rabu da shi, to shikenan an samu haɗuwar kai kenan. To amma wai ana son kowa ya zauna akan bid'arsa, kowa ya zauna akan al'adarsa, kowa ya zauna akan halin shi, ba wanda yake son ya canja, amma da Allah daga yau a daina sukan juna. Kaga wannan kuskure ne. Wato duk wanda ya kawo hoton wannan ya faɗa abin da ba zai iya yiwa ba. Inda za a haɗa mutum dukkan dukiyar duniya, a buɗe masa ofis, a sai masa motoci, a tara masa ma'aikata, kawai dan yi wannan aikin bisa ga wannan tsarin ya haɗa kan al'ummar musulmi, ba zai iya ba har kiyama ta tashi. Amma idan aka bi wancan tsarin na farko, jama'a me yake kawo mana cikas? Bid'o'i, al'adu, san zuciya, jahilci. To dukkan waɗannan cutuka sai mu yaƙe su. Mu yaƙi jahilci dan ilimi ya zo, mu yaƙi son zuciya dan mu samu ikhlasi, mu yaƙi al'adu dan mu kawo tsarin musulunci na rayuwa, mu yaƙi bid'o'i dan mu tsayar da sunna a wajen. Shikenan kai ya haɗu, ba sai an faɗa ba, kai ya riga ya haɗu kenan. Haka sahabban manzon Allah suke, daga gidaje daban-daban suke, daga kabilu daban-daban suke, amma kowa ya watsar da abin da ya gada daga gidansa, ya bi tsarin addinin musulunci, qala Allahu qala Rasulullah, shikenan sai kan jama'a ya haɗu. Amma dukkan wani yunkuri da jama'a za su yi ba wannan ba, to ɓatawa kai lokaci ne kawai, amma ba zai jawo haɗin kai ba. Ubangiji ta'ala ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum.
A takarda ta farko.
Daina so kanka ko ka daina mai da martani.
Ta farko mai ita tana magana ne game da sunaye a karama kallon. Ta ce ita dai tana da ya mai suna Sa'adatu, to sai aka ce mata ai sunan Sa'adatu ɗin nan ba sunan musulma ba ce. To akramakallah, shin wannan haka ne ya inganta? Kuma in ya inganta, shin zan canja mata sunan ne ko kuma ya gani?
Ba gaskiya ba ne wanda ya faɗa miki wannan magana, bai faɗa miki gaskiya ba. Suna ne mai kyau, da haka za a iya kiran yarinya da suna Sa'adatu yayi.
Sai tambaya ta gaba, ita kuma 'yar uwa tana magana ne game da toshi. Tace shin Allah ya ga ta malam a yi wa iyaye mata magana game da sha'anin toshi, don ni gashi na samu masoyi, saboda bai kawo toshi ba an ce ba za a ɗaura auren ba. Kuma akramakallah, in dai ba wani toshin ba wani abu ba ne a cikin musulunci, to a yi musu gargaɗi don Allah a dinga neman sadaki da kuma kayan mace wanda za ta sa kawai, saboda irin wannan yana faruwa da dama a
Wato magana akan matsaloli da ake samu na aure suna da wahala sosai da sosai. Akwai abubuwan da suke laifuka ne galibi na iyaye waɗanda za su aurar da 'ya ɗin, idan suka matsa wajen zana waɗansu abubuwa da su ce dole sai an yi su, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Kuma musamman in sun yi hakan ba tare da lura da halin mutumin da zai auren ba, cewa zai iya yi ko ba zai iya yi ba. To wannan gaskiya ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Kuma ya kamata iyaye su fahimta cewa kamar yadda manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, auren da yafi kowanne albarka shine auren da ya kasance wanda ya auren bai sha wahala ba wajen yin sa. Kalmar bai sha wahala ba wajen yin sa ba na nufin cewa wato auren da yafi kowanne arha. In ya zanto dai shi ma'auraci bai wahala ba. Dai idan muka ce auren da yafi kowanne arha, to kila mun fassara hadisin ba da ma'anar da ya kamata mu fassara da shi ba. Dan kowane ma'auraci a karan kansa shi kadai ake lura da shi. Yanzu misali, akwai wanda zai zo wajen aure ya kashe 15,000 ko 20,000, tsaka tsakiya kenan, bai sha wahala ba. Wani 50,000 shine bai sha wahala ba, wani 100,000 shine bai sha wahala ba. Akwai wanda zai kashe miliyan 1 ma dai sunansa bai sha wahala ba. Wannan idan mutum mai yalwa ne ya ga zai iya yin haka, ba za a ce ya almubazzaranci ko a ce aure bai yi ba. Akwai wanda suke kuskure wajen fassara, sai su ɗauka cewa ya kamata ko da wanda zai iya kashe miliyan 1 ne to ya kashe ₦10,000 shine sunna. Wannan ba sunna ba ce ba. Wannan wata fahimta ce ta daban ba ta daidai ba. Abin da ake buƙata shi ma'auracin a karan kansa shi kadai a lura da shi, tunda iyaye in dai mutum na neman yarko ya kamata ku lura da shi wane ne. Wani zai iya zuwa ya zanto cewa yana da halin da ya kashe 50,000, ya kashe 100,000, ba komai ba ne, bai ji komai ba a jikinsa, bai ma san yayi ba. To sai ya kashe wannan wajen aure, ai ba za a ce an matsanta masa ba don bai sha wahala ba. Wani kuma kila zai zo wato 30,000 ma wahala ce a wurinsa, kila sai 25,000 zai kashe, 20,000 zai kashe, 15,000 zai kashe, lura da abin ɗinsa. Amma mutumin kirki ne, na gari ne, kuma yana da sana'ar da zai iya riƙe matar. Wannan kuɗin ne a dunkule 25,000 za su masa wahalar fitarwa lokaci guda, ko 30,000 za su masa wahalar fitarwa lokaci guda, shine abin da zai masa wahala. To wannan idan iyaye sun lura da wannan sai su sauƙaƙa. Domin abin da ake wa wannan yarinya a karan fari ba fa shine arzikinta na duniya ba na farko na ƙarshe. Yaso dama mutum zai auri mace baya da hali, daga ba sai ga Allah ya rufa masa asiri ya samu hali din, yana gidan haya kaga ya mallaki kansa, yana da gida ɗaya kaga ya samu gidaje da yawa. To amma idan muka ce tun farko abin da muke son dole sai mai wadata, dole sai mai kaza, to wannan shi ke kawo matsala. Ko mutumin da shi ba mai hali ba ne ba, iyaye su matsa sai an yi kaza, sai an yi kaza, to wannan shi ke kawo matsala. Ganin nake a siyasar mutum ta aure suwa, a ce kana da 'ya'ya guda uku 'yan mata duk zaka aure da su. Ta iya yiwa wannan wanda zai aurar da ita ya kashe wajen 100,000 akai ko 150,000, ta iya yiwa wannan ya kashe 20,000, ta iya yiwa wannan ya kashe 50,000. Me ka lura da shi halin kowanne. Amma idan ka ce wance tunda an kashe 150,000 akan ta, wance ma dole haka za a kashe. Ko kuma musamman idan aka yi rashin sa'a iyayensu mata daban-daban, uwar wadda aka kashe 150,000 tana alfahari ga abin da aka kashe wa ƴarta, waccan ko ta ga za a kashe 20,000 kaga za ta ci kwalar ka ba za ta yadda ba. Ta ce ni ƴata kariya ce, ko kuma ni a titi aka ɗauko ta, ai ta ma ƴa ce a gidan nan. To idan ka biya wa mata kan wannan tsarin sai ka wahala su su wahala.
Allahu akbar.
Amma ka yi musu jawabi, ka karanta mata ta fahimta halin za a lura, halin wani daban da na wani. Kuma wancan wanda ya kashe 150,000 ya zo wajen aurenta, zai iya wannan da shekara 2 kuma Allah ya canza masa yanayi, kaga ya zo ya talauce, ba ma zai iya kashe 20,000 ba. Wannan wanda ya kashe 20,000 ya zo nan gaba zai iya kashe miliyan 1. To amma duk yawanci abin da muke kallo meye ake yi yau, ba ma lura da gobe ko jibi.
Kwata kwata ba ma lura da tsarin Allah wajen kasafi yadda yake kasafta al'amura. To shi ke kawo mu zo mu sa gorace gorace, sai an yi toshi, sai an yi wacece, sai an yi wacece. Wallahi duk wanda bai da hali kuka yi masa haka, to ina ganin ku taimake da aure zai zauna ba. Amma mutumin da yake da hali shikenan zai je kansa, ba za a ce ba haka ba. Wato na faɗi wannan maganar Alhaji Khalid saboda akwai waɗanda su kuma suke gani tunda dai kaza ne, tunda dai shi aure abin da ake so kar a kashe kuɗi, to ko yana da hali fa to shi kuma ba zai kashe kuɗin ba. Sai a zo ana maganar sadaki ₦3,000, ₦2,500, yana ganin haka ya fi albarka saboda shi kuma zan rowa zai kashe, ko kuma ma ya ce shi ƙa'idarsa ba zai kayan zance ba zai kayan lefe ba, duk waɗannan bid'a ce. Shi kuma Ahlus sunna ne, Ahlus sunna. To shikenan sai kuma aka je sai aka kawo masa yarinya, da aka kawo masa yarinya aka kawo gado, aka kawo katifa, aka kawo dubai da aka kawo buhuna. Ko ya karɓa ba zai ce a mu Ahlus sunna ne a mayar ba masu da ba sai ce a mayar ni Ahlus sunna ne, ni zan yi mata gado da kaina, ni zan shimfiɗa kafet bango zuwa bango da kaina, ni zan yi mata dubai da ni zan sai mata fridge, ni zan sai mata talabijin, ni zan yi kaza, ni Ahlus sunna ne. Duk waɗannan garar ku da komai bid'a ce kuma yadda kayan ku da Allah yana yin haka kar ya zama son zuciya ke. Ma'ana kai sai kake gaba kai kuma ba za ka bayar ba. In baka da halin bayarwa na yadda wallahi 100% a yi maka wannan ɗin ka kashe abin da zaka iya kashewa kuma a baka yarinyar Ubangiji ta Allah zai sanya albarka a ciki. Amma mutum baya da hali ku ce sai kun matsa masa, ko kuma kai kana da hali ka ƙi, kawai mutum ya kafa hujja da sunna bayan ko ba haka sunna ta ce ba, to wannan shine ganganci. Ina fatan an fahimta dai gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Jama'a, malam Allah ya saka masa da alheri. Kuma ina farin ciki da malam ya faɗi wannan a tafsirin mata. Kuma ina da kyau a karamakallah in dai baka manta ba ka ƙara tunawa a gefen maza, don duka gefe biyu ya taɓa, amma gefen kuɗi shine mafi hatsari. Wallahi gefen kuɗi shine mafi hatsari. Yar wanci an samu an kawo mata sadaki 500,000, wannan kuma an kawo 20,000. Kishi ya ce saboda me za a kawo wannan 20,000? Wallahi don na sha gani a kaina ma ya fito faruwa wannan, na sha gani. To alhamdulillah, wallahi malam Jafar Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya daɗe yana gargaɗin mu da irin waɗannan abubuwa. To akramakallah, sai wata takarda doguwa wanda yar uwa take cewa Allah ya ga ta malam, tana baka shawaran don Allah maganan nan ta jiya ta cewa in ka zo tafsiri ƙa'idojin nahawu da su balaga da su sarfu, to ana so kamar irin na maza ɗin nan, to don Allah tana roƙon don Allah malam ya janye wannan ɗin, don idan aka yi haka za a cutar da yawancin mu ƴan uwa mata, yadda ta ce kenan. Saboda me kaɗan daga cikinmu ne suka wadatu da waɗannan ilimin. To kuma waɗannan ɗin don Allah su ma su yi haƙuri su dinga sayan kaset na maza ɗin suna bin tafsirin don su samu wancan nan ma mu ma mu samu a nan, ita ma ta samu a can, kuma ta samu a nan kuma. To ina fata dai wata kila in dai kin saurari karatun malam, kin san malam ya canja wannan ɗin.
To wato abin da yake faruwa shi ne yana da na yi ta tunani jiya kuma na yi ta tunani ko yau da zan fito wajen karatun.
Na'am.
Ko da maza tsakani da Allah wani lokacin za ga na yi, wani lokacin ban yi ba. Kuma abin da ke kawowa shine ko dai yanayin da kai ka samu kanka a ciki, kwanciyar hankali, natsuwa, me da sauransu, ko kuma yanayin waɗanda kaga su ne a kusa da kai suna kama tasha idan kana yi. Dan duk bayanin da zaka yi na ilimi kakan samu ƙarfin yin sa ne yayin da kake da tabbas din lalle wanda yake kallo na, yake gefe na, yake kusa da ni, yana ji yana fahimta. To sai ka riƙa samun ƙwarin gwiwar yi. Amma idan ka lura kawai yayi sauro ne kawai yana samun lada ba dan yana fahimta ba, to ba fahimta za su iya samun ƙwarin gwiwar yi. Ko kana yi kana yi tun yana fahimta har ya daina fahimta, to kaga an shiga cikin abin nan. Ma'ana dai za a yi ƙoƙarin haɗa biyun yadda ba zai cutar da kowane ɓangare ba, amma ko shakka babu zai wahala ya zanto daidai wa daidai da irin da maza, sai dai za a yi ƙoƙarin haɗa biyan a haka yadda kowa ya samu ɗan fa'idar da ya kamata ya samu.
Alhamdulillah.
Amma dai mu ɗauka cewa wato mafi linjayen waɗanda suke nan wurin ka ko da maza fa lokacin da ake yin wannan da an shiga wannan babin wani dama inda yana haka da Qur'aninsa da an shiga wannan sai ya haka kawai.
Allahu akbar.
Sai idan ya sai ya fara dan ayatu sai haka sai ya buɗe an dawo kenan. Shi duk wannan abin da aka yi tsakiya bai shafe shi ba, baya ji. To ballantana a mata ma dole za a samu wannan. Amma dai abin da nake so in ce a nan wurin za a dan gaggarwaya gwargwadon yadda zan iya.
Gwargwadon kuma yadda ba zai cutar da kowa ba insha Allah.
Alhamdulillah. To sai takarda ta gaba ta irwa tana cewa shin Allah ya gata malam, ni dai ina da dan uwana kuma direba ne akramakallah, bai san wata sana'a ba banda tuƙin mota. Yake to kuma a illar da ke tattare da shi ba yi da wani aiki sai sauraron kaset kuma na waƙoƙi. To akramakallah, na yi nasihan, na yi nasihan, na yi nasihan har cikin watan Ramadan, sai nake to ko don watan Ramadan na kaɗan saurara mana a gida da kuma mota akramakallah, a gida da kuma mota sai kaset na sauraron waƙa. To da na dame shi ya ce ke yar karamar yar izala, manya-manyan yan izala ma sun ganni haka sun bar ni. To akramakallah, ina roƙo a taimaka mishi da addu'a ko Allah ya kalmar dan uwan nawa akan.
To zuwa ya bani wani ya zala alun zala. Allah shirye da shi kuma Allah sa ya gane.
Amin ya rabbal alamin.
Ki kuma karki gajiya, haka zaki ta yi. Wato duk wanda zai hikaito miki labarinsa game da gidansu ko game da yan uwansa haka yake fama ko waye. To amma haka mutane suke shirya a hannun Ubangiji subhanahu wataala take. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikimar maganarsa da fasahar shi da duk ya amfani da su wajen wa'azi, amma ba yadda iya haka yana ganin baffansa Abu Talib ya mutu ba tare da ya shiga musulunci ba. Duk irin yadda manzon Allah zai hikima wajen magana yayi, amma Allah bai zai shiryu ba. To amma duk tsawon rayuwarsa ɗin yayi din bai ji ba, yayi din bai ji ba, har sai da ya je har gashi akan shimfiɗar da zai mutu manzon Allah bai gushe bai yana yi masa. Da ya ga Allah ya karɓi rayuwarsa sai ya tashi ce la astaghfiranna laka ma lam unha, zan roƙa maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. To da ƙarshe kuma aka saukar da aya aka hana shi bayan ya riƙa roƙa masa istighfar. Abinda wannan zai ba mu na darasi shine wato aikin mu ne mu faɗakar da ƴan uwanmu, dangin mu, makwabtan mu kan abin da yake na gaskiya, mu nuna musu kurakuran su ta hanyoyin da suka dace. To amma shiryarwa kuma wannan a hannun Allah take ba a hannun mu take ba. Allah ce da manzon Allah laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar da su ba a hannunka take ba, Allah ne ke shiryar da wanda ya so. Idan mu muka yi wa'azin muka faɗakar mu riga mun yi namu, sauran kuma sai mu barwa Ubangiji subhanahu wataala gurgurdan yadda hikimarsa ta zartar. Saboda haka abin da nake baki shawara abu guda biyu ne. Abu na farko, karki daina yi masa wa'azi din kamar da kika saba, sannan kuma ki riƙa samun ƙasar na karatu kina bashi. Wani gani yake hasara ne ya saurari ya sai ƙasar din karatu, inda shi waƙa ya saba ji. Ƙasar na waƙa ko nawa ne da saya, amma na karatu in ya samu a banza zai ji, amma a ce sai ya saya to ba zai ji ba. To yana da muhimmanci bayar da ƙasar din. Ina jin na taɓa baku labarin ko a nan dai ko a wani wuri, na taɓa ba da labarin muhimmancin bayar da kaset ɗin karatu. Muhimmancin bayar da kaset ɗin karatu. Wato lokacin muna karatu a Madina, ko waɗansu ƙungiyoyi haka cikin Saudiya, ƙananan ƙungiyoyi, aikin su kamar yanzu lokacin azumi raba dukkan kaset da ya shafi lacca ko wa'azi game da azumi. Idan lokacin aikin hajji ya zo kuma kaset da ya shafi wannan ɗan ƙaramin handout za a yi ko wani ɗan booklet ɗan ƙarami haka na abin da ya shafi azumi ko aikin haji ko waɗansu addu'o'i ko umara ko mai suna rabawa. To wani yake faɗa mun cewa ko wani makwabcinsa yadda kika faɗi wannan ɗan uwan naki haka yake, kaɗe kaɗe, waƙe waƙe, sai in duk ka zauna kusa da shi ba za a zauna lafiya ba, sai ana jin waƙa ko ana busa taba sigari, haka yake gaba ɗaya a rayuwarsa. Lannan kawai sai je ya masa sallama a gida, ya kwankwasa masa ƙofa, yana fitowa ya gan shi, kuma dama sun san juna, amma shi baya tsammanin a rayuwarsa wannan zai kawo min ziyara, tunda wannan yana cikin ustazai Ahlus sunna, shi kuma yana cikin yan duniya, baya tsammanin abin da zai kawo masa. Yace lafiya dai wani kake nema? Yace a na kawo maka ziyara ne. Yace ziyara kawo? Yace ziyara na kawo maka. Shikenan suka shiga suka zauna minti 5, to ba su da abin cewa su duka. Ya masa wa'azi ma tashi hankali ne, ya ce kawai dai dama na zo mu gaisa kwana biyu ba a sadu ba, kuma kawai saduwa ta kan titi ai bai kamata ba, ana makwabta, shi yasa na dawo ya kamata mu shigo sauran su zo mu gaisa. Zai tafi sai fito da wata yar jaka haka da ƙasar guda biyu a ciki, ya ce wannan kuma kyauta ce ta musamman na baka. Yace to Allah saka da alheri, ya karɓa ya gani ya ji su. Shi wanda aka ba kyautar ƙasar da yake cewa ƙasar din yayi waɗansu watanni a wajen ko kallon su baya yi dan ya san na wa'azi ne. Yace sai wata rana tafiya ta kama shi zuwa Riyadh, zai tafi by road, ya tuka mota da kansa daga Madina zuwa Riyadh kuma wajen kilomita 1000 da wani abu ne.
Cikin kaset ɗin da ya ɗauka na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe wanda zai ta ji, cikin rubuce sai ya ɗauki wannan na wa'azin shi ma ya sa a ciki.
Alhamdulillah.
Ya sa wannan ƙasar ya ƙare, ya kashe taba sigari ya ƙare, ya sake kunna wata, ya sa wannan ƙasar. Yace bai san wanda yake riga wani ƙarewa ba, taba sigari ɗin ko ƙasar ɗin, haka dai wani fakiti ke riga ƙarewa. Yace bayan duk ya gama jin kaɗe-kaɗen ya gaji, ga kuma tafiya da sauran wajen kilomita 500 a gaban shi. Yace sai ce bari dai maganin zaman banza, bari in ji wannan masu wa'azin da suke cewa, sai ya sa.
Allahu akbar.
Da ya sa wannan wa'azin kuwa aka yi ta magana akan ayyukan sabo, sakaci da sallah, da illar da ke cikin ga wanda baya sallah, da kaza da kaza, da wutar jahannama, da macizai, da kunamu, da wane ne. Duk hankalin sai tashi, ya rasa inda ya saka shi, ya razana. Da wannan kasa din ya kare, ɗayan da zai ɗauko shi kuma a ce yana bayanin tuba da falalar tuba ne. Sai ya sa shi, sai ji ana maganar falalar tuba ta yadda ko da za ka yi shekara 100 kana shirka, kana ayyukan barna, in ka tuba Allah zai gafarta maka. Ga hadisin mutumin da ya kashe mutane 100 ya tuba Allah ya gafarta mashi. Ga mutumin da ya kaza ya tuba Allah ya gafarta mashi. Ga sharɗan tuba gaba ɗaya. Sai wannan ya kawo masa juyin juya hali a rayuwarsa. Yana shiga Riyadh, ya ce farkon inda ya fara taka birkin motarsa shine a ƙofar masallaci. Yace rabon da ya sallah ko ya mamanta.
Allahu akbar.
Farkon inda ya fara taka birkin motarsa a ƙofar masallaci, yayi alwala ya shiga masallaci aka yi sallah da shi. Yace ya riƙa jin wata nutsuwar zuciya wadda tun da aka haife shi bai taɓa jin ta ba. Yace sai ya rinka jin kamar daga wannan ranar ita ce ranar shi ta farko a tarihin sa na rayuwa. Wancan rayuwar da ya ta ba duk aikin banza ne. Daga ranar shi kenan ya canja gaba ɗaya. Kun bayar da kasa yana tasiri. Wani dan uwa yake faɗa mun, nake cewa yawanci mukan tafi daga cikin mu nan, za mu je waɗansu garuruka ko ƙauyuka inda dangin mu suke, mu je mu gaishe su kwana ɗaya ko kwana biyu. In za mu tafi mukan tafi da tsaraba, sutura, wani lokaci kayan abinci, wani lokaci bread, abarba, lemo da sauransu. Dukkan waɗannan muhimmancin su bai kai muhimmancin kasa ɗaya na karatu ba, wanda ya magana akan wata mas'ala ta addini mai muhimmanci, ko azumi ko sallah ko zakka ko wanka ko alwala ko tsarki ko tauhidi ko bayanin bid'a da shirka ko meye. Wani kaset da aka ci sa'a malami yayi wani bayani na wani abu mai muhimmanci da uslubi mai jan hankali, wallahi yana da tasiri. Na taɓa faɗin haka, sai wani ɗan uwa ya zo same duka bai mota biyu bai zo same ni a gida a Kano. Yace na zo in yi maka godiya, kai baka san ni ba, amma yau shekara 5 ina sauraron karatun ka, wannan rana ta farko muka fara haɗuwa. Yace akwai wani laifi da mahaifiyata take yi, ya ce ba irin yadda ban yi mata ba ta daina, take daina. Yace to amma abin da nake mata shine faɗa, kullum naje in ce ba kyau, ba wata magana sai wannan. Yace to da kai faɗi wannan maganar, ya ce sai na dan samu yar tabar koda karama, lokacin da zan kai mata ziyara sai na kai mata wannan tabar koda, sai kuma na kai mata ƙasar kamar huɗu ko biyar, ba da yawa ba, ta yi ta jin su. Yace bayan wata ɗaya da na sake koma, ita kanta ta ce ina ƙasar ɗin wannan wanda kike kawo min, ka ƙaro wani. Yace wallahi da ya koma sai ga gaba ɗaya ta canja. Yawanci mutane ba sa sauraron wa'azi ne, ba sa jin faɗakarwa. Ke kuma zai ga ke yar uwarsa ce, kuma ke mace ce, kuma al'adar mu yawanci mutane ma suna da raina mata. Sai ga yau mace mai za ta faɗa masa, kuma kin ji ya faɗa dama ce ke ma yar kankanuwar yar izala, waɗansu manyan yan izala ma sun yi sun gaji da shi. To yawancin mutane suna da wannan, don haka kar ki gajiya wajen yi masa wannan. Wato wannan kamar ina ba ta ansa ne fa, amma ya shafe mu duka. Kowace ta duba za ta ga cikin danginta ko yan uwanta akwai wani wanda ya fandare ko akwai wata da ta fandare. Amma yawanci wanda suke riko da addini muna da kyamar mutane wani lokaci. Idan jiya ga kin fara hijabi sai ki da duk wanda ba ta hijabi. In an kamata yake taya ta jin takaicin halin da take ciki, ki yi fatan ina ma ki ta shiga cikin yanayi na inda ni'imar da kike ciki. To kin ga wannan ke nuna ki kyautata mu'amala dan ki jawo ta zuwa ga aiki na gari. Amma idan kika ɗauke ta abokan adawa, ai tunda ba ta hijabi ko sallama ba zan mata ba, ko kuma saurayi ya ce ai ni wani tunda dai baya da gemu ko sallama ba zan masa ba, a ko tunda baya zuwa qiyamul layl, baya zuwa tafsiri, ni ko sallama ba zan masa ba in na gan shi. Wannan ba zai sa mutum ya canja ba, kwata kwata ba zai canja ba. Amma ya zaka kai masa wayo, ya zaka kai mata wayo, ya zaki ki mata wayo, ka jawo mutum kan tafarkin gaskiya, shine ribar ka mutum ya fahimci gaskiya saboda kai. Amma wannan aiki ne wanda yake na buƙatar yau da gobe, ba wai rana ɗaya ba, ba wai rana ɗaya ba. Wato wadda take ta fi kowa kirki a cikin ku, ko in ce wadda ta fi kowa dacewa da samun lada a cikin ku, ita ce wadda za ta jawo wata kan aikin alkhairi. Ya kamata kowane wata ki kalli mutane nawa kika jawo cikin ƴan uwanki, danginki, makwabtanki, ƙawayenki kan wani aiki na alkhairi. Da ba ta yi kika sa su, da ba ta yi kika sa ta.
Wannan ba ƙaramin riba ba ne ba. In har zaki yi haka to ba ƙaramin nasara ba ce ba wannan. Kuma ina baki shawara ki fara inda baki daina, inda baki fara ba. Amma yawancin mu waɗansu haka suke kawai, ita ne ta zo makarantar sallaci ta ji karatu, Allah ya wa malam albarka, Allah ya shigar da mu jannatul firdausi, ta tafi. Wani ya saki shigowa babu ruwanta. To wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ko wata ce da tana zuwa aga ta yi rauni, wato imani ya samu tsatsa kenan, ya za a yi ta dawo? Tana zuwa islamiyya aka ga ta fita ta daina zuwa, kuma da ta daina zuwa din ba abin da take kawai tana zaman kasa a tamfa a gida. To sai a yi ƙoƙarin ya za a yi ta dawo. Ina ga wannan yana da kyau ku yi tunani akan wannan.
Alhamdulillah. Karamakallah, sai takarda ta gaba, yar uwa tana cewa wai Allah ga ta malam, waɗansu suna cewa wai ruqiya wai bokanci ne, akramakallah, har ya soma shiga kunnan waɗansu mata suna taraddudi, shin yaya abin yake da
Ba gaskiya ba ne ba. Waɗanda suke faɗin waɗannan galibin su yan bid'a ne, waɗanda ba su san sunnar Manzon Allah ba. Ko da sun yi da'awar su Ahlus sunna ne, zaka samu yan bid'a ne saboda ba su fahimci sunna din ta fuskar karatu ba. Sun danganta kansu zuwa ga sunna ne kawai, amma ba wai dan sun karanci ta ko sun fahimce ta ba. Amma ruqya abu ne tabbatacce a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ba dukkan mutumin da ya ce yana yin ruqya ba ne kuma za a ɗauka Ahlus sunna ba ne. Akwai waɗanda suka sanya kansu ruqya bayan kuma su ba Ahlus sunna ba ne, dan haka sai ake samun kurakurai wajen yin ruqyar su. To kurakuran da ake samu wajen yin ruqyar su baya nuna ita asalin ruqya din mu ce mata kuskure ce, dan wani ya shiga ciki yayi kuskure. Kasancewar wani yayi sallah yayi kuskure baya nuna cewa duka sallah kuma ta zama kuskure. Kasancewar wani yayi azumi yayi kuskure baya nuna gaba ɗayan azumi ya zama kuskure. Sai mu ce shi na wannan din shine kuskure, amma asalin azumi akwai shi a addini, asalin sallah akwai ta a addini.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya ta malam, menene hukuncin namijin da zai kulle ƙofar matar shi ya ce mata ta tafi gidansu, ita kuma sai ta ƙi tafiya, ita kuma sai ta ƙi tafiya gidan nasu?
To sai aka yaya kenan kotu. To ai yanzu ba mu ji sauran labarin ba, tunda dai wasiƙar yau ta zo kuma ita bata tafi ba, to da bata tafi ba sai aka yi yaya? Ai ba karasa labarin ba. Hakan da.